Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa masu garkuwa da mutane sun aurar da 'ya'yanmu mata da suka sace a cewar iyayen ɗaliban da aka sace a makarantar garin Yawuri na jihar Kebbi. Haka kuma gwamnatin tarayya ta aiki da kayan agajin gaggawa jihar Taraba a cewar ministar bada agajin gaggawa. Onazi ta lashi takobin bin diddigin shari'a Kano a kotu. A ɓangaren labarin ƙetare, shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum ya cika kwanaki 100 kan karagar mulki. Bangaren labarin wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafa da ƙasar Ingila ta yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta hukunta waɗanda suka yi kalaman ɓatanci ga Saka, Rashford da kuma Sancho. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki daki, sunana Nasiba Adam Idris. Iyayen ɗaliban da aka sace a makarantar garin Yawuri da ke jihar Kebbi sun koka game da tashin hankalin da suka tsinci kansu tun bayan sace 'ya'yan nasu. A cewar iyayen yaran, masu garkuwa na turo musu hotunan bidiyon da ke nuna cewa tun aka aurar da 'ya'yansu mata, kuma lokaci zuwa lokaci suna kiransu domin su yi magana da yaransu. Kusan mako 2 kenan da aka yi garkuwa da ɗaliban a lokacin da suke makaranta. Ɗaya daga cikin iyayen ɗaliban da ya shaida a BBC cewa a duk lokacin da suka kira masu garkuwan sukan faɗa musu cewa yaran suna cikin ƙoshin lafiya. Sai dai ya ce masu garkuwar suna sanar da su cewa ba da su suke son sasantawa ba illa da gwamnati. Ya ƙara da cewa suna cikin tashin hankali ganin yadda sallar layya take gabatowa, inda gidan kowa ana murna amma gidajensu gashi suna cikin damuwa da baƙin ciki. Ya kuma sake yin kira ga gwamnati da ta taimaka musu wajen kuɓutar da yaransu daga hannun masu garkuwa da mutanen. Gwamnatin tarayya ta tura kayan agajin gaggawa zuwa jihar Taraba sakamakon ambaliyar da ruwa da aka samu wadda ta mamaye gidaje a makarantu, asibitoci da wuraren ibada da kuma kasuwancin jama'a. Ministan ma'aikatar jin ƙai Sadiya Umar Farouq ta ba da umarnin gabatar da kayan agajin bayan ruwan saman da aka shata ta ranar Asabar wanda ya haifar da ambaliyar. Faruk ta buƙaci hukumar agajin gaggawa ta NEMA da ta kai kayan agajin da suka haɗa da katifu da zannuwan gado da kayan abinci a matsayin matakin farko kafin tantance ta'adin da ambaliyar ta haifar. Sanarwar da mai magana da yawun minista Nneka Nkem Anibeze ta raba manema labarai ta ce akalla gidaje 300 wanda suka haɗa da wuraren ibada da makarantu da kuma motoci ambaliyar ta shafa. Ministar ta bayyana alhinin gwamnatin tarayya dangane da ibtila'in ga al'ummar jihar Taraba yayin da jami'an ta ke tantance adadin ta'adin da aka samu. Ƙungiyar nan mai rajin kare muradan 'yan ƙabilar Ibo Ohanaeze Ndigbo ta ce za ta tura wakilai da za su sa ido a shari'ar shugaban haramtacciyar ƙungiyar na ta 'yan awaren Biafra, wato IPOB a taƙaice, Nnamdi Kanu. A cikin wata sanarwa bayan taron da ta fitar bayan taron majalisar zartarwa ta ranar Lahadi, ƙungiyar ta ce wakilan za su kasance ƙarƙashin jagorancin mai bata shawara kan harkokin shari'a da kuma wasu fitattun 'yan ƙabilar ta Ibo. Takardar dai na ɗauke ne da sa hannun kakakin ƙungiyar Alex Ogbonnia. A cewar Ohanaeze, ba wai bata goyon bayan shari'a bane, amma zama tilas a yi masa shari'a cikin dokokin tarayyar Najeriya kamar yadda dokokin ƙasa da ƙasa suka amince da su. Sanarwar ta kuma ce Ohanaeze na tare 100% da matsayin da ƙungiyar gwamnatin kudancin Najeriya ta ɗauka kan hana kiwo, sake fasalin ƙasa, mayar da mulkin ƙasa zuwa yankin a shekarar 2023 da kuma batun ba wa yankin da ke da arzikin man fetur kaso 5 cikin kaso 100 na kuɗin. Annobar cutar corona ta sake barkewa karo na uku a jihar Lagos kamar yadda gwamna Babajide Sanwo-Olu ya sanar a ranar Lahadi. Cikin sanarwar da ya fitar a fadar gwamnatinsa da ke birnin Iko, Sanwo-Olu ya ce gwamnatinsa za ta yi duk wata mai yiwuwa wajen takaita yaduwar cutar. Sanwo-Olu ya ce za su ci gaba da yin gwaji ba tare da ƙaƙƙautawa ba da kuma yadda hankali kan samfurin da suke ɗauka daga jama'a domin gano irin nau'in cutar da kuma mutanen da ke ɗauke da ita. Ya kira ga mazauna jihar da su mutunta dokokin da aka kafa domin yaƙi da annobar, yayin da ya barazanar ɗaure baƙin da suke shiga jihar ta jiragen sama ba tare da bayar da lambobin wayarsu ba domin sanin inda suke inda buƙatar hakan ta taso. Gwamnan ya ƙara da cewa duk da irin dabarun da jihar ta ɗauka na daƙile cutar a cikin watanni 3 da suka gabata, abin takaici ne bayan al'amura sun fara koma daidai yadda mutane suka fara gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum, yanzu haka jihar ta samu kanta a yanayin dawowar cutar a karo na uku.
Ƙungiyar manyan 'yan kasuwan man fetur ta Najeriya, wato MOMAN a taƙaice, ta bayyana niyyarta ta sayan tataccen man fetur daga matatar Dangote. Matatar ta dala biliyan 15 da ake dab da kammala ta a Legas ana sa ran za ta riƙa tace litar man fetur miliyan 50 a kullum. Wannan bayani na ƙunshe ne a wata sanarwa da rukunin kamfanonin Dangote ya fitar a makon jiya, inda ta ce 'yan kasuwar sun bayyana hakan ne a ziyarar da suka kai kwanakin baya a harabar matatar da ke Ibeju Lekki a Lagos. A yayin ziyarar, shugaban ƙungiyar MOMAN Mr. Adetunji Oyebanji ya ce matatar za ta taimaka wajen magance matsaloli da dama da suka shafi shigo da albarkatun man fetur zuwa ƙasar nan. Mr. Oyebanji ya yi fatan matatar Dangote za ta ba da cikakkiyar dama ga mambobin ƙungiyar MOMAN su gyara tare da inganta harkokin man fetur, kuma matatar ta fitar da Najeriya daga ƙasa mai shigo da man fetur zuwa mai dogaro da kanta wajen tace albarkatun man. Da yake mayar da jawabin, babban jami'in gudanarwa na matatar man fetur ta Dangote Mr. Giuseppe Soares ya shaidawa 'yan kasuwar man fetur ɗin cewa an tsara matatar ne ta yadda za ta tace nau'in man fetur, ciki har da man fetur da man dizal da man jirgin sama da sauransu. Ya ce ana sa ran matatar za ta riƙa tace lita miliyan 50 na man fetur da lita miliyan 15 na man dizal a kowace rana, inda za ta tace tan miliyan 10.4 na fetur da tan miliyan 4.6 na dizal da tan miliyan 4 na man jiragen sama a kowace shekara. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, a ranar Litinin ne shugaba Muhammad Bazoum na jamhuriyar Nijar ke cika kwanaki 100 da hawa kan karagar mulki. Tuni 'yan siyasa da masu fafutuka suka fara bayyana ra'ayoyi kan yadda suke kallon salon kamun ludayi na Bazoum bayan waɗannan kwanaki. Mutane da dama na ganin akwai alamun yiwuwar samun sauyi a fannoni da dama, musamman yadda tun farko mulkinsa shugaban ya alkawarin jajircewa wajen magance matsalar tsaro da kuma harkokin shimfiɗa adalci a mulkinsa. Wasu kuma na auna mizanin mulkin Bazoum da tsohon shugaban ƙasar Isufu Muhammadu. A farkon watan Afrilun shekarar 2021 ne shugaba Bazoum ya sha rantsuwar kama aiki. A cewar kakakin jam'iyyar adawa ta Moden Lumana, Bane Ibrahim, ya ce shugaba Bazoum ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakanin 'yan siyasa a ƙasar. Sai dai a cewarsa aikin da ya rage wa shugaban shine yaƙi da cin hanci da rashawa. Habilu Ahmadu, kakakin jam'iyyar adawa ta MPN, yana ganin an samu ci gaba a mulkin shugaban, sai dai ya bayyana fatan kada salon ya kasance na yaudara. Amma Alhaji Mai Bukar, ɗaya daga cikin na hannun daman shugaba Bazoum, ya ce yaudara fata daga cikin halin shugaba Bazoum. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, an yi wa 'yan wasan ƙasar Ingila mutum uku, Bukayo Saka, Marcus Rashford da kuma Jadon Sancho, munanan kalamai na ɓatanci haɗa da nuna musu bambancin wariyar launin fata a kafafen sada zumunta biyo bayan rashin nasara da ƙasar ta yi a hannun Italiya a wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Turai na 2020. Kazalika an ruguza wani zanen Rashford da aka yi a bango a Manchester haɗa da rubuta kalaman ɓatanci. Sai dai hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Ingila ta yi Allah da irin halin da aka nuna wa 'yan wasannin, inda ta yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta ɗauki matakan hukunta wanda ke aikata hakan. Haka kuma ta buƙaci kafafen sada zumunta da su yi abin da ya dace akan waɗanda ke amfani da kafafensu don yaɗa kalaman ɓatanci da jin zarafi. Italiya ta doke Ingila mai masaukin baki ne a gun fenaritin ci 3-2 a wasan ƙarshe da suka fara a Wembley a gaban 'yan ƙwallo kimanin 60,000, sakamakon barar da ƙwallaye har uku a bugun fenariti da Marcus Rashford da Jadon Sancho da kuma Bukayo Saka suka yi. Da farko dai Ingila ta ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Luke Shaw, kuma haka aka tafi wutar rabin lokaci. Bayan komawa zagaye na biyu ne Italiya ta farke ta hannun Leonardo Bonucci, kuma aka karkare da ci 1-1 kafin a ƙara musu lokaci har zuwa bugun daga kai sai mai tsaron raga. Labarin wasanni kuma ka kama ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, amma za ku iya ci gaba da bibiyar mu ƙayatattun shirye-shiryen mu a shafukan sada zumuntan mu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube duka a TV. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa wanda ya tace mana labaran na yau, ni Nasiba Adam Idris na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.